أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na tafsir kamar yadda muka saba, a yau 6 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1447, wato 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan lissafinsu ya inganta a cikin tarihi, haihuwansa a Bethlehem na da shekara 2026. A yau za mu shiga sabuwar sura wadda take da alaƙa da suran da ta gabata, saboda suran da ta shuɗe ana kiranta Suratul Talaqi, suran saki, amma ta ƙunshi idda kuma ta ƙunshi zamantakewa na aure da waɗansu bayanai dangane da muhimman haƙƙoƙi na aure. Sannan kuma suran ta kammala da matsayin Allah subhanahu wa ta'ala don a tabbatar wa mutane da aƙida da tauhidi. Wa suran da ta biyo bayanta ana kiranta Suratu Tahrim. Ita wannan sura ta Tahrim ita ma kamar wancan sura ce madaniya, a Madina aka saukar da ita. Kuma duk wanda ya saba jin karatu, idan ya je an ce madaniya, to suran tana da alaƙa da bayani dangane da hukunce-hukuncen shari'a da kuma dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala na zamantakewa, na ainihin mu'amala ko ibada ko mu'amala, wanda idan an bi tsarin za a samu rabo gobe kiyama. Duk suran da aka kira ta madaniya to tana jaddada wannan. Sannan kuma zai yi wahala a ce suran ta zo ta wuce ba ta yi bayani akan abin da ya shafi aƙida da tauhidi ba, duk da kasancewa sura makkiya ta fi yin bayani dangane da abin da ya shafi aƙida da tauhidi da tarihin annabawan Allah da mutanensu a can baya, yadda suka yi ta fama ko yadda suka yi da'awa, sannan da bayani akan abin da ya shafi tashin alkiyama ko alamu na alkiyama.
Ko halayyar ranar tashin alkiyama da batun aljanna da wuta. Amma suwar madaniya su ma suna ambaton wani ɓangare, amma sun fi yin tarkizi akan jaddada ko ƙarfafa shari'an Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan suratu tahrim madaniya, kuma tana da ayoyi guda 12 ne kacal, amma kuma ayoyinta suna da ɗan tsawo, bi ma'ana ba guntaye ne irin na ainihin makiyya ba. Kuma da aka ce suratu tahrim, wannan za a yi mana bayani ne dangane da wani abu na haramtawa, domin suratu tahrim suran haramtawa, saboda akwai abin da ya faru a kan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma da wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara wannan sura. Ga abin da Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahalla Allah la, me yasa kake haramta abin da Allah ya halatta ma, wato abin da Allah ya halatta maka, tabtagi mardata azwajik, saboda tsaban neman yardan matayenka kawai. Wallahu ghafurur rahim, saboda matsayin da Allah ya baka, Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Amma dai abin da aka yi wato ba yi daidai ba, ga abin da ya kamata a bi. Qad faradallahu lakum.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, lalle hakika Allah ya farlanta muku warwarewar rantsuwanku idan kun yi, ko rantsaranze idan kun yi kun haramta wani abu, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta muku, ya sanya muku doka ga yadda za ku warware al'amarin cikin ruwan sanyi. Wallahu maulakum, saboda Allah majibincin ku ne, yana son ku, shi yasa da ya halicce ku ya zayyana muku dokoki ya ce ku yi biyayya. Wa huwa al-alimul hakim, kuma lalle Allah masani ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsananin hikima ne. To da wannan ne malamai suke cewa wannan aya ta fara da kiran annabi, amma da aka kira annabi sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo kalmomin zargi. Bi ma'ana da larabci ana ce itabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga wajen Hausawa suna cewa idan aka tauna tsakuwa, to idan aya in ta ji me ya kamata ta yi? Sai ta tsorata. Mu kuma muna cewa idan an tauna dalma, kaji ana tauna dalma, to kana tsakuwa ko kana aya, idan ka ji me ya kamata ka yi? Ba tsorata ba, ka fete a guje, domin saboda in an tauna dalma za ka rinka jin karan taunan dalma. Ba mamaki yau da gobe idan haƙori yana da ƙarfi, domin to haƙorin da kaga yana tauna dalma, to ba ƙarshe ba mamaki fasa shi zai yi. To idan aya ta shiga cikin wannan haƙori, ko kuma a ce ainihin tsakuwa, musamman ma tsakuwan da babu ƙarfi ta haɗu da waɗannan haƙwara, to ba ƙarshe ita ma rududdugewa za ta yi. To a nan an gabatar da gargaɗi ne ko zargi, saboda kun san wani lokaci dangane da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai an yi taka tsantsan da kalmomi. In aka samu wanda bai iya Hausa ba, kawai sai ya zo ya ainihin lafta wata magana da za a yi ta jini da ita, ko wanda yake sauraro idan bai san yadda ake shimfiɗa kalmomi na Hausa ba, to sai ya ji wani bambara bai hakan nan. Amma da larabci suna ce wannan aya tana daga cikin ayoyin da Allah ta'ala ya ambace su ƙarƙashin itabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Manzo Allah ya yi wani abu, Allah ce ba haka ba ne, kuma me yasa kai haka? Me yasa kai haka? Shi yasa ya ce lima, me yasa ya kai wannan annabi, tuharrimu ma ahallallahu lak, kake haramta abin da Allah ya halatta maka, tabtagi mardata azwaji, saboda kana neman yaddan matanka. Saboda haka ba daidai ba ne, babu jawabi. Amma abin da ake nufi, abin da aka yi ba daidai ba ne. Bari idan babba ya sa ka a gaba ya ce me yasa kai abu kaza, me yasa kai abu kaza, sai ya yi shiru, to dai kaga ya zarge ka, ya gwada ka shiga taitayinka. To malamai da yawa sun ji mamaki ƙwarai da gaske da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabi lima tuharrimu ma ahallallahu lak, sai ya ce tabtagi mardata azwaji, kana neman yardan matanka. Saboda annabi ya yi wani abu saboda matansa ya zauna lafiya da su. Ashe kenan Alaramma, matanka tana iya sa ka a gaba, ta sa ka sai ka yi rantsuwa, sai ka kauce ma wani abu. Matarka, duk wanda zai fito yana barazana yana ce mata ai ne na fi ƙarfin, yana faɗa muku wai ya fi ƙarfin mata, wallahi da ya halatta a yi gulma, ya kamata ka manna kunnenka a jikin ɗakinsa da daddare idan ya shiga wajen matarsa. In za ka je yana ta ba da haƙuri, yana ce kneel down, yana ce ki haƙuri, yana ce tsallen kwado, yana ce ki haƙuri. Da yawa maka je ana pop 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 ana bubbuge shi, yana ce ki kara haƙuri. Amma da yake shi namiji ɗan barazana ne, sai ya fito yana ce ha ha, mu ɗin wasa ne. Daga nan kuma a cikin ɗaki ɗin shi abin wasa ne. Sai za ka ce mata sai a hankali. Lalle akwai abin da ya faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan ayoyi da makaranta suna da dalilai guda biyu ko guda uku da ake ambatawa. Dalili na farko, aka ce manzon Allah yana da baiwarsa da ake kiranta Mariya Alkibtiyya, waɗanda take wato sadakar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da manzon Allah ya tura wasiƙa na kira zuwa ga addinin Allah zuwa ga basaraken Misra, sai basaraken Misra ya ba da amsa, shi dai bai karɓi addinin Allah ba, ya ce zai yi nazari zai duba, amma kuma ga kyaututtuka a kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin kyaututtukan akwai kuyangi guda biyu. Manzon Allah ya ɗauki guda ɗaya ya ba da Hassan bin Sabit radiyallahu anhu ɗaya. Saboda haka wanda annabi ya ɗauka ba Misiriya kuma ba Kibtiya shine ya mayar da ita sadaka. Kuma in aka ce sadaka, to wannan ana iya saduwa da ita ko da a kwanan uwar gida ko kishiyanta ko kuma ɗaya daga cikin mata, tunda ba cika ware musu kwanaki ba. To hakan yana damin su ƙwarai da gaske. Shi yasa ɗaya daga cikin matan manzon Allah, saboda tsaban kishi, sai ta shirya da ainihin kishiyarta, ta shirya wani abu cewa su takura annabi dangane da wannan bai wanda yake kulawa da ita. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara baiwa ta haifa ma annabi ɗa namiji, ya sanya masa sunan kakansa Annabi Ibrahim. Ko da yake yaro Allah bai kaddara ya yi tsawon kwana ba, amma lokacin da yake ƙarami bai da lafiya, maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka ce jiki ya yi tsanani, ya zo tsaya a kansa, ya ga yadda yake wahala da dukkan alamu zai bar duniya, shine manzo Allah ya zubar da hawaye. Har wani sahabi yake ce ma annabi, yaya na ga kake zubar da hawaye? Sai ya ce ai tausayi a cikin zuciya take, kuma idan abu ya faru irin wannan, wato ido baya iya mallakan kansa, dole ya zubar da hawaye. Abinda aka hana shine a fitar da ihu, wayyo Allah, na shiga uku, na lalace, ko kuma kwalele Allah. Ko da yake kwalele yara ne suke fala, ko kwalele Allah, yara ƙanana ne suke faɗin haka, musamman an kama su za a daka su. Amma idan damuwa ce, na shiga uku, na lalace, ka ji ana ta ihu, to wannan shine haramu. Amma bakin ciki a cikin zuciya ba kai saka kauce ba, Idan an maka mutuwa. Sannan kuma zubar da hawaye, wannan ma baka yi saka kauce ba idan Allah ta'ala ya sanya maka tsananin tausayi. Kuma yaro ya bar duniya, bayan ya bar duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce akwai mai kula da shi a cikin gidan aljanna. Saboda haka manzon Allah ya yi bakin ciki saboda rabuwa da wannan ɗa namiji, domin shi ne ɗansa namiji da ya rage. Waɗanda aka bar su daga baya duk mata ne, kamar Nana Zainab, kamar ainihin Rukayya, kamar Ummu Kulsum wanda ita ma ta rasu daga baya. Sannan kuma akwai ainihin Zainab, kamar yadda muka ambata, da Nana Fatima. Rukayya da Ummu Kulsum sun rasu, sannan kuma Zainab ita ma ta rasu kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda ta rage ita ce Nana Fatima, ita kuma bayan rasuwan Annabi da watanni 6 ita ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ranta. Saboda haka wannan baiwa ko kuyanga ta haifa ma Annabi ɗa namiji, wanda kuma ya ji daɗi, ya yi farin ciki. Sahabbai su ma sun yi farin ciki. Sauran matan kuma ba wanda ta taɓa haihuwa. An ce ko ɓari ma ba wanda ta taɓa yi in banda Nana Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha da ta haifa ma Annabi to sauran 'ya'yansa kakaf gaba ɗaya. Ita ta fara haifa masa waɗannan 'ya'ya. Shi yasa lokacin ya zauna da ita ita kaɗai ba tare da ya mata kishiya ba, sai da ta bar duniya a shekara ta 10 da ainihin annabci, kafin shekaru 2 da wani abu ko shekara 3 da wani abu ya hijira daga Makka zuwa ainihin birnin Madina. Ina fata ana bina. Na kawo waɗannan bayanai ne domin saboda wato mutum ya fahimta, a ce a gidanka kana da mata guda biyu ko guda uku ko guda huɗu, amma sai aka samu ba wanda ta taɓa yin ɓari, amma da aka baka kuyanga a zamanin kuyangu sai ga ta ta zo ta samu ɗa namiji, to yaya sauran matan za su ce a cikin zuciyarsu? Alhali kuma an ce kishi kumallon mata ne, ba wanda ya sai ya raba mata da me da ainihin kishi. Tun daga matan Annabi suna fama da kishi, wannan ya gwada matan alaramma don sun yi kishi, wannan ba matsala ba ne, sai dai kuma kishi ba hauka ba ne. Ina daɗa jaddada muku ku mata, kishi ba hauka ba ne. Sannan kuma ba yadda za a yi kishi ya sanya kuna ku yi tsafe-tsafe don ki mallaki miji ko ki raba shi da 'ya'yansa ko ki mallaki 'ya'yansa. In kin yi haka kin yi a banza. A duniya ba za ki samu kwanciyar hankali ba, idan kin je lahira wutan jahannama Allah zai tura ki kuma ya sa mala'iku su wulaƙanta ki. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولا يفلح الساحر حيث أتى. Saboda haka ba abin burgewa ba ne, amma kishin da bai ta kara ya karya ba, wani lokaci in ya kama ma har da ɗan zunguri wanda ba za a je kotu da gaban 'yan sanda ba, wannan ma ba matsala. Tunda akwai matan da ta fasa akwashin kishiyanta a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ce kayi azumi, sannan kana ɗakin ɗaya matan, to ita kuma ɗaya ‘yan uwanta sun kawo mata abubuwa na kyauta, ciki mai yiwa har da ainihin kayan ciki da jan nama ga naman kaji. Sai ta yi farfesu na musamman, sai ta ce bai kamata ta ci ita kaɗai ba, bari ta aika ma ainihin mai gidanta, alhali kuma yana wani ɗaki. Saboda haka aka samu kula, kulan kula, lafiyayyen kula, aka zuba abinci a ciki. Za ka kai ɗakin kishiya, ta ce wannan fa, aka ce ai kishiyanki ne ta kawo, an kawo baba ne kawai. Da ta dubi kula ta yi ƙwallo da kula, sai da kula ya fashe ya tarwatse gaba ɗaya. To abin da ya kamata kai idan kana ɗakin ko idan ka zo, to sai ka dubi kula da sai irin wannan, sai ka ɗauka, sai ka bayar, sai ka ce haza bi haza. Domin haka Annabi ya yi. Allah ramma za ka iya, ko kuma za ka ce to nawa ne kulanki? Yanzu haka ana sa maka abinci ma baka san kuɗin kula ba. Ya kamata mai gida ya san kuɗin kula, musamman ma wanda yake da mata da yawa.
Amma mai mata ɗaya ɗan rakiya ne. Yasa kullum in muna magana muna jaddada bayani, shi mai mata ɗaya ba zai iya fahimta ba, ba zai samu ƙarin fahimta ba sai ran da ya ƙara wahala wa kansa. Eh, sai ya ƙara ta biyu. Duk wanda yake da mata biyu ko mata uku ko mata huɗu shi zai fahimci haka, amma mai mata ɗaya ba zai gane ba. Saboda haka mai mata da Allah ya shirye ka. To kaga a irin wannan gaba an samu kuyanga ta zo ta haihu, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana mu'amala da ita, tunda da mun ya halatta. Ubangiji ta'ala ya riga ya ambata illa ala azwajihim aw ma malakat, abin da daman su ta mallaka, abin da suka mallaka na bayi. To da suka takura manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ana ganin Nana Aisha da Nana Hafsa, kuma waɗanda yake suna daga cikin 'yan gaban goshin manzon Allah a gidansa, to suka takura masa. To lokacin da ya shiga ɗakin Nana Hafsa, sun yi magana da Nana Aisha, sai ya shiga ɗakin Nana Hafsa, ashe sun haɗa baki. Nana Hafsa da ta yi magana, sai manzo Allah ya ce to wannan dai da kuke gani, Mariya da kuke gani, to daga yau na haramta ta, na faɗa miki ke kaɗai, kar ki faɗa ma kowa. Wasu suna ganin ya ƙara mata da bayanin cewa wato kamar ya sani, kamar ya san sun yi magana da ita da kishiyarta Nana Aisha. Sai ya ce da mahaifinki da mahaifin Nana Aisha, ya ce su ne za su zama shugabanni a bayana, iyayenku za su zama shugabanni a bayana, amma dai ban ce ki faɗa ma kowa ba. Wani lokaci ya halatta mutum yana da sirri zai iya faɗa, sai dai su kuma mata ba su cika riƙe sirri ba. Yasa za ga mazaje da yawa sun mallaki abubuwa da yawa, wani yana da kuɗi a kawun ɗinsa amma matansa ba sani ba, saboda in matanka sun sani rigima ce, akwai fitina. Amma in guda ɗaya ce komai ma naka za ta sani. Shi yasa ran da duk kabar duniya ko ta samu iko a kanka, wallahi danginka sai sun sha wahala. In ba ka yi sa'a ba, iyayenka da suka haife ka sai sun sha wahala a hannunta. Wannan yana daga cikin illan zama da mata ɗaya. Saboda za ka riga za ka sake komai ne. To ina fata ne ajiyar Ningi matarsa ba guda ɗaya ba ne. Yawwa, kun san wani lokaci Ningawa malalata ne, ga su da filin noma amma ba su noma. Kun ba ma jin suna tara mutane wajen ba da zakka, kuma su ta zama da mata ɗaya ɗaya saboda tsabar lalaci. Ai ba za ku ce amin ba? Wala ana faɗin abin da yake haka yake, haka yake. In kana da matanka da yawa suka san albashinka, to za su raba albashin a tsakaninsu. To in kana da wata sakakkiyar mata da 'ya'yanka guda biyu a hannunta, to fa in suka zo rabo ba za su yi rabo da waɗancan 'ya'ya guda biyu ba. Sannan ba za su kula da activities ɗinka na yau da gobe ba. Idan za ka je wajen aiki, da kafa za ka je? In kana da mota ko kana da mashin, ya maganan sabis, ya maganan kuɗin abin na ainihin mai, kuɗin NEPA, ta ina za a samu? Kawai su za su yi lissafi kamar nasu ne su ya su, sauran kuma a barka da jidali. Ya sa mafiya yawa za ka samu duk wanda yake da mata fiye da ɗaya, to za ga yana taka tsantsan, ba kowane abu ne yake bayyanawa ba. Kuma in ka faɗa ma wata ka ce kar ta faɗa, to wata rana sai ka ji abin da ya faru a gidan Annabi kenan. Ya ce mana na Hafsa kada ta faɗa, amma kuma da taɗi ya tada taɗi sai ta tsegunta mana da Aisha, ta ce wannan fagadan nan da muka haɗa ko tarkon nan fa ya kamu, kin ji, kin ji, kin ji kaza.
Shi kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi wanda ka faɗa mata sirri ɗin nan fa, to fa ta faɗa. To tun da ta faɗa, dama akwai hukuncin da yake kanka, to ka warware wannan hukunci. Amma wannan is normal, ana samu a tsakanin ainihin mazaje da matayensu, kamar yadda ayan gaba ta ambata, ta riga ta fallasa. Amma ɗaya ruwayan a cikin hadisai ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai ɗakin da idan ya shiga, an ce ɗakin Nana Zainab bintu Jahsh, ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai Zainab bintu Khuzaima, ita ta rasu kafin manzon Allah ya bar duniya, ba ta daɗe tare da annabi ba. Amma Zainab bintu Jahsh ita ta daɗe tare da manzon Allah, kuma akwai dangantaka tsakanin su. To kuma ya shiga ɗakin sai a baki zuma ko zuma reguwa. Su kuma nasu yana ɗan wani ƙarni hakan nan, yana da zaƙi amma yana da ƙarni, idan mutum ya sha akan gane ya sha. To da maza Allah ya zo ɗakin Nana Aisha, sai ta ce ni na ji warin wani abu, akwai abin da kai ya ce zuma ne na sha. Ta ce amma kai wannan zuman wato ta ci itacen kaza, shi yasa nake jin ƙarnin. Shi kuma manzo Allah baya son a ce ana jin ƙarni da gare shi, shi yasa manzon Allah baya cin tafarnuwan da zai dame shi ko albasa da zai dame shi ko wani abu mai wari ko mai ƙarni. Annabi yana kawar da shi, yace innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu ibnu adam, saboda mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa. Dalilin da yasa aka ce in zaka zo masallaci akwai mala'iku, to in dai akwai ƙarni a jikinka to kai ƙoƙari ka kawar da wannan. Balle kuma mashayin taba, balle ɗan wiwi. Ka gani? Saboda haka maza Allah sai ce ai zuma ne. Ta ce amma wannan zuman kai, wannan zuman da ma'ana wannan rebuwa din yana da ƙarni, saboda ya dame mu, ya dame mu. Kuma sun shirya da Nana Hafsa, ita ma idan ya shigo wajenta ta faɗi haka. Sai sa yana shiga ɗakin ta bayan la'asar, sai ta ce ni fa na ji ƙarni ya dame ni. Ya ce a'a, na je can an faɗa, na zo nan ma an faɗa, wannan ai reguwa ce. Sai amma kai wannan reguwan ta yi ce da yawa, ta ce itace da yawa. Sai manzo Allah ya ce mana na Hafsa, to tun da dai haka ne, daga yau na haramta ma kai na shan zuma. Ai zuma halal ne, amma annabi ya haramta ma kansa. Saboda me? Saboda matansa, ni ya samu zaman lafiya, kare je wani ɗakin ma a sake faɗa masa haka. To kaga akwai asbabu guda biyu. Sababi na farko, ya haramta ma kansa Mariya Alkibtiyya da ya faɗa mana na Hafsa, ya ce kada ta faɗa ma kowa, amma ta gunta. A ruwaya ta biyu ko a ruwaya waɗanda suke a saniya, annabi ya haramta ma kansa zuma, kuma kamar haɗa baki suka yi, saboda a wancan ɗaki yana daɗewa ana baki zuma yana sha, saboda haka sai ta taɗi. Kaga wannan ya gwada ashe in kana da mata da yawa, ɗakin da aka fi kyautata maka, to zama za ka yi ka ajiye hularka har ma ka manta. Saboda mai yiwuwa kana zuwa za a kawo maka dambun nama, sannan za a kawo maka irin Five Alive, bayan nan kuma za a kawo maka ruwan sanyi. Ko kuma sauran ɗakunan idan ka je sai dai a kawo maka karago da lakasera. Kuma wannan ya gwada ya halatta mutumin da yake da mata biyu ko mata uku yana zaga ɗakunansu, yana zama yana hira da su. Sai dai kawai abin da ba baka dama ba, yadda za ka sadu da su ba zai yi ba, saboda wanda yake kwananta ita take da haƙƙi, sai idan ta yi kyauta. Tana iya ba da kyauta kamar yadda malaman fiqh suka yi bayani, tunda masail fiqhiyya ce. Ina fatan mun gani. To abu na farko a nan, annabi ya haramta abin da Allah ya halatta masa, saboda yana neman yaddan matansa. Tabtagi mardata azwaji. Kun ga mardata ɗin nan, Haka ake rubuta shi. In ka ɗauka sai ka ɗauka jam'i ne. Wanda samu mai koyon larabci sai ce mardata, saboda mardata ta ɗin ta'un maftuha a buɗe take. Saboda haka in ta zo tana buɗe a irin wannan kalma, sai a ɗauka jam'i, plural ne, alhali ba plural ba ne, singular ne. Yadda magabata suka rubuta Alkur'ani kenan. Shi sa in ka zo ka sa ta ɗaurariya mai kamar kwai da ɗigo guda biyu, ba zai yi ba. A arrasmul Usmani, wato arrasmu al-Usmani na Alkur'ani, ka saba. Sai dai a rubutun yau da gobe na Larabci za ka sa marda. Shi yasa wajen fassara sai su ce rida azwaje, rida azwaje. Amma a rubuce marda, yadda ka san jam'i haka za ka ganshi. To tabtagi mardata azwaje shine idan ka sa ta'un din marbuta, to tabtagi mardata azwaje duk ɗaya ne. Amma in ka ɗauka jam'i ne, ka ce tabtagi mardati azwaje, wanda kuma kwafsawa ne, ba daidai ba ne. Ina fatan an gane wannan. Masu rubutu na Alkur'ani sun san wannan ainihin ka'ida. Wa maza Allah ya yi haka, ya haramta ma kansa abinda Allah ya halatta masa domin saboda su zauna lafiya da matansa. A shi kenan kai ma in ka haramta wani abu daga abinda Allah ya halatta maka domin saboda ku zauna lafiya da matanka, ba matsala ba ne. Mace tana iya maka sharaɗi ta ce banda kishiya, duk yadda aka yi banda kishiya, kuma in ka yadda shi kenan. Kuma lokaci namiji yana ɓare-ɓare sai ce ya yadda. Duk da kasancewa akwai malaman da suke ganin tun da Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'a, to ko an yi sharaɗi cewa banda kishiya, aka ce wannan sharaɗin bai sharɗantu ba. Saboda haka sharaɗi bai ba, domin saboda mai mutum yana ƙoƙarin ya haramta ma kansa abinda Allah tabaraka ta'ala ya halatta masa ne. Kuma za ka yi auren mace guda ɗaya ka ce ba za ka ƙara ba, sai ka zo ana wuji-wuji da kai, ka yi nan ka yi nan da ƙyar, to kana iya ce kai ya kamata ka yi ƙari. Domin kana tare da mata ɗaya tana wahalar da kai, tana gasa maka aya a tsakar ka, ba wai a tafin hannu ba, to ba take sai ya kamata ka yi ba, ƙaro mata. Idan suka daidaita shikenan, ka sake ƙarowa. Saboda ai ba a son sake, ai babu daɗi in ba ya zama dole ba, ba a son sake. To don haka abu na uku, tunda mun ce abu na farko shine annabi ya haramta ma kansa abinda Allah ya halatta masa na ci gaba da kasancewa tare da kuyangan Samariya Alkibtiyya, ko kuma na shan zuma ko reguwa. Na biyu kuma ya yi haka ne saboda ya samu natsuwa da kwanciyar hankali tsakaninsa da matansa, don ya kwantar musu da hankali. Abu na uku, ya faɗa ma ɗaya daga cikin matansa ya ce, na haramta abu kaza amma kar ki faɗa, saboda shi ya san yadda zai mu'amala ko an kawo masa sai ce a'a, baya bukata. In ya ce a'a shi kenan, baya son ya sha ko baya son ya amfani da abin. To amma da ya ce kada ta fala, ita kuma sai ta fala. To akan wannan, tun da mata guda biyu ne suka shirya waɗannan abubuwa, Nana Aisha da Nana Hafsa radiyallahu anhuma, an ce su biyu ne. Akwai ruwayan da aka shigo da waɗansu matan a ciki, amma an fi rinjayar da waɗannan. To su ma Allah tabaraka ta'ala sai ya kawo wa'azi ya bi ta kansu. Ba ma su biyun ba, sai da aka haɗa da sauran matan annabi guda tara, su ma ba ƙyale su ba. Saboda ƙarshe sun zo sun haɗu sun yi tarayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ce to inda haka ne, su fa suna gidan annabi suna shan wahala, ya kamata su samu walwala. Wani lokaci za a kawo, suna ganin ana kawo zakka da sadaka da abu kaza da kaza, sai a raba wa mutane. A matsayinsa na annabin Allah, manzon Allah, bai kamata a ce kwana 3 za a yi a gidansa ba ɗora abinci ba, sai da bino da ruwa, kaza da kaza da kaza. To su ma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya bi da waɗansu ayoyi ta kan matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma da farko Kamar yadda muka yi bayani, su ne waɗannan. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu lak? Me yasa wato kake haramta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta gare ka? Shi yasa a cikin tafsiri ya ce: ikhtulifa fi sababi nuzul sadri hadhihi sura. Malamai sun kara wa juna ilimi wajen dalili dangane da dalilin saukan ayoyi na farkon wannan sura. Fakila, aka ce nazalat fi sha'ni Mariya, ayoyin sun sauka ne saboda annabi ya haramta kuyangan Samariya al-Qibtiyya, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad harramaha. Fa nazala qawluhu ta'ala: ya ayyuha an-nabiy lima tuharrimu ma ahalla Allah lak tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Sannan kawo mana hadisin Anas dan Malik radiyallahu an, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kanat lahu amatun yata'uha. Annabi yana da kuyanga, ita ce Mariya, wanda ya mayar da ita sadaka. Falam yazal bihi Aisha wa Hafsa, amma falam tazal bihi Aisha wa Hafsa, Aisha da Hafsa radiyallahu anhuma ba su gushe ba suna takura masa, hatta harramaha, har sai da ya haramta ta. Fa anzalallahu azza wa jal, shine Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu lak? Me yasa ka haramta abin da Allah ta'ala ya halatta gare ka, wato don neman yaddan waɗannan mata? Saboda haka abin da aka yi ba daidai ba ne. Sannan kuma daɗin daɗawa, an samu ruwaya ta Abdullahi dan Abba, Allah shi ƙara yadda da su. Abdullahi dan Abba a zamanin annabi yana daga cikin yaran sahabbai, tun da yana kwana ɗaki ɗaya tare da ainihin ummansa a ɗakin manzon Allah. Manzon Allah yana ɗakin, shi ma yana ɗakin. To ka yi imagine yaron da zai zo baƙo, misali a kawo shi hutu gidanka wajen ‘'yar uwarsa, a ce ku kwana ɗaki ɗaya, ai yaron bai da wayo. Wanda da ina da wayo ba za ku kwana ɗaki ɗaya ba. Ko da yake yaran yanzu za a ga idon su kamar kuli-kuli, sai a hankali, sai a hankali. Ruwayan Abdullahi dan Abba, Allah shi kare yadda da su, ya ce wata rana yana tare da Umar, Allah shi kare yadda da shi, suna shiga suna fita. Kawai sun tafi aikin hajji, suna dawowa, sai ya samu gaba. Ya ce akwai waɗansu mata guda biyu da Allah ya ambace su a cikin suratul Tahrim, amma wakilin sunansu ya ambata, bai ambaci sunayensu ɓalo-ɓalo ba. Ya ce waɗannan matan suwaye? To ɗaya daga cikin su iyar Umar ɗan Khattab ne. Kuma abin da ya faru a lokacin a gidan annabi, sai na Umar ya yi shiga da fita, ya yi zirga-zirga. To baya son a masa tambaya akan haka, domin saboda ne akwai kuskure da abin da yarsa ta yi wanda ba daidai ba. Duk da kasancewa Umar ɗan Khattab, lokacin da wannan labari ya zo ya same shi cewa gidan annabi ya ɗan dagule, shi da kansa sai da ya je kowane ɗaki ya musu wa'azi. Saboda za mu samu ƙarin bayani a gaba, ko da yake don mun kawo shi ba matsala ba ne, in ya so sai mai fassara kawai a gurguje. Sayyidina Umar yana da abokin tarayya. Kullum idan abokin tarayyan ya je majalisar annabi, abin da ya ji in ya dawo sai ya faɗa ma Umar. Shi kuma Umar ya tafi sana'arsa. Washi gari idan Sayyidina Umar ya tafi majalisar annabi, shi kuma abokin nasa zai tafi sana'arsa. Shi ma idan ya dawo zai faɗa ma abokinsa abin da ya faru. Kuma a tsakaninsu suna wato daidaita abubuwa, wanda yanzu ba za mu iya yin haka ba. A dai duk abin da ka samu a riba na kasuwanci, ga wani ya zo wajen tafsiri ya ji tafsiri, idan ka koma za ku raba riban daidai wa daida, ai yana da wahala. Sai ka je kai ba kana zuwa wajen tafsiri ba, kana son ka zama she to sannu she. Sai to ni dai na san ba za ka ci la haula ba, saboda haka ba yadda za a yi ni zan je ina wahala in ringa ɗaukawa ina baka, alhali su mutane ba sani ba. Wallahi yana daga cikin abin da yake ba da lada mai yawa, kamar yadda annabi ya ambata.
Shine it'amu ta'amu, ka ciyar da mutane abinci. Yana daga cikin abin da mutum zai shiga aljanna salin alo ba tare da tsangwama ba, ko da da waɗansu kurakurai, shine it'amu ta'amu, mutum ya ciyar da abinci. Yasa Allah ya yaba ma waɗansu bayansa ya ce wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Suna yi ne saboda Allah. Ko babban lokacin da mutum zai ciyar da abinci ya samu lada mai yawa shine a cikin watan Ramadana. Ka ciyar da bayan Allah masu azumi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka lada irin ladan da zai ba su yayin da suka sauke azumin su gaba ɗaya. Ka ciyar da abinci, mutum ya samu ƙarfin hali ya yi sallan asham raka'a 11 ko 13, ko ya samu dama ya karanta ayoyin Alkur'ani, ko ya yi waɗansu ayyuka na ƙwarai, to fa kana da kamishin a ciki, kana da kwatankwacin lada irin nasa. Saboda haka lalle wannan ɓangare yana da muhimmanci a ido. Wani lokaci mutane ne kawai suna cikin aikin alheri sai ga sun bata. Da wani ce kawai katti sun zauna sai ciyar da su ake. Eh, akwai kattin da sun zauna sai ciyar da su ake babu lada. Tun da dama annabi ya faɗa wala ya kulu ta'amaka illa taqi, kar ka yadda wani ya ci abincin kan ba mai tsoron Allah ba. Don ka ɗauki abincin ka ka ba da ɗan wiwi, to fa zai ci gaba da shan wiwi ɗin ne. In ka ɗauki abincin ka ka ba da shaiɗani, to fa zai samu ƙarfin hali ne ya shaiɗanci, sannan kai ma kana da kamishin a ciki. Amma in ka ba da bawan Allah, ba zai manta da kai ba, zai ci gaba da yin maka addu'o'i a duk lokacin da ya tuna da kai. Saboda haka sun kasance suna wannan karɓeɓe, wato karɓeɓeniya a tsakaninsu. To sai wata rana wannan yana dawowa daidai isha'i, sai ya buga ma Umar ƙofa. Sai na Umar da ya je an buga masa ƙofa, ya ce lalle yau akwai matsala. Ya ce akwai matsala. Ya ce lafiya? Ya ce ba lafiya ba. Ya ce me ya faru? Ya ce ai rikici aka yi a gidan annabi, duk ya sake matansa, duk matansa guda tara ya sake su. Mai yawa saboda waɗannan dalilai guda biyu ko ɗaya daga cikinsu da muka ambata. Abin ya zo ya shafi matan, duk ya sake su. Shi annabi ya saki matansa. To kun ga shi sai na Umar da yake magana da shi akwai yasa a ciki. Ya ce sai da ya kwana cikin damuwa, amma ya ce bari zai ya bari da asuba zai je ya bincike, tunda ba zai je da daddare yana ainihin bincikawa ba. Shi ne da asuba ya kama hanya, yana zuwa ya samu matan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Me yake ciki? Ya fara samun ɗiyarsa, ta ce ita ma bata san me yake ciki ba, saboda kowa zugun yake. Ya zo wajen Nana Aisha ya tambaye ta, ta ce to ai akwai yarka, ka je ka nemi ƙarin bayani. Daman duk ɗakin da ya je sai a ce akwai yarka za ta maka bayani. Saboda rikici ya ɗan yi rikici, aka ce da rikici ya yi yawa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ɗan tattara kayansa, sai ya ce zan koma ɗakin da yake manne da masallaci. Ya ce wallahi ba zan sake shigo wajen ku ba na tsawon wata guda. Ko ka ɗauka ko a yanzu ne, kaddara a ce mai mata ɗaya, mai yi wa rantsuwa ya ce ba zai sake shigo wajen matansa ba na tsawon wata guda. To balle a ce mai mata biyu ko uku ko huɗu, kai ka san babban al'amari ne. Sai abin da annabi ya ce kenan. Amma sai labari ya yaɗu cewa annabi ya sake matansa gaba ɗaya. A gurguje shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi walau ratuhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Idan wani al'amari ya zo musu sai su ta yaɗawa, haka ta yaɗawa annabi ya sake matansa. Ya ce to ina annabi yake? Aka ce yana wancan daki. Ya ce ba zai shigo gidan nan ba wata guda. Saboda haka shine ya je wajen annabi, Manzo Allah ya rufe ƙofa, ya sanya yaron gidansa, ya ce duk wanda ya zo ka hana shi shiga, kar ka bar kowa ya zo kaina. Wannan ya gwada ya rai ya ɓaci, dole a samu ire-iren waɗannan abubuwa. Sai dai su mata ko sun ɓata maka rai, idan ka yi rantsuwa ba za ka shiga gidanka na tsawon wata guda ba, to za a baka dama ka hora su, amma ba za ka rinka aiko musu abinci da nama inda hali, har da nama. Eh, ba mamaki wata ma a cikin su ta ce, a to ai ne da ya ƙara rantsuwa ma na wata guda ba zai zauna a gidan nan ba, eh, domin saboda ma yana ma mun fi cin abu mai kyau. To shi ne Sayyidina Umar ya zo ya samu wannan bawan Allah, ya ce ina so in shiga wajen Annabi. Ya ce to bari in je in fala masa. Aka je aka fala wa manzo Allah, sai ya shiru. Ya dan tsaya, Annabi ya yi shiru, sai ya fito ya ce na je na faɗa masa ya yi shiru. Shirun nan bai ba da dama ba kenan. Shi kenan sai ya je ga sahabbai ko ina zugun zugun ana ta jimami. Ya sake dawowa ya ce kai, ya ce ba zai yiwu ba, ni dai ka je ka sake neman mun izini. Ya shiga na biyu ya faɗa ma Annabi, ya yi shiru bai yi magana ba. Ya sake dawowa na uku, ya ce ka shiga ka yi magana, ka nema mun izini. Ya sake shiga ya nema masa izini sau uku, yana faɗa ma Annabi bai yi magana ba. An ce surukinsa zai shigo kuma sahabinsa, amma bai ba da izini ba. Saboda haka ɗan aika sai ya juyo, ya juyo ya dawo. Bayan ya dawo ya faɗa ma Umar ɗan Khattab, ya kama hanya ya tafi, ya ce ya lalle wannan babban al'amari ne, wani abin da ya faru babban al'amari ne. Ya ce amma ni ina fi tausaya ma ƴata, saboda ba na son rabuwanta da Annabi, tunda ta samu waje mai martaba da mutunci, bai kamata ta rinka biye ma ƙawayenta ba, ma ainihin kishiyoyinta ba, kuma na faɗa mata. To lokacin da ya juya, mazala sai kira yaronsa ya ce ka ce ma Umar ɗin ya shigo. Shi ne ya shigo. Mazala shi karansa babu kowa a cikin ɗakin. Daman ya ja sallah sai ya shiga ɗakin, matansa ma ba sa ganinsa, tun da dama ya ce ba zai shiga wajensu ba. Kaga babu wanda zai bata dama ma ta shigo wajensa. To shi ne ya ce ya manzo Allah, ya ce gaskiya al'amari fa ya dagule, ana ta yaɗa labarin cewa ka sake matayenka gaba ɗaya, menene gaskiyan al'amari? Annabi ya ce ban sake su ba. Wannan yana gwada duk wanda duk matan da ta je ta ce ko waɗansu suka ba da labari suka ce ai mijinta ya sake ta, aka zo ana taraddadi, to a kira mijin a ji tabbace. In ya ce eh eh ne, in ya ce a a a ne. In ya ce eh ya tabbatar a lokacin ya sake su kenan. Shi yasa ake son a samu masu hankali da natsuwa, don kana zo yarka ce ko yar uwarka kanwarka ka ce za ka shiga. Wani namijin in ka masa wani irin shiga, to a lokacin kuma sai ya lafta sakin. Shi ne ya ce ban sake su ba, labaran da ake faɗa ba haka ba ne. Sai ya yi shiru. Sai ce to me yake faruwa ne? Amma ni na bi su na musu bayani, na ce su ji tsoron Allah, bai kamata su rinka takura Annabi ba, saboda Allah ya zaɓe shi. Ya ce amma ba su je abin da nake faɗa musu ba. Maza Allah ya shiru bai ce komai ba. Wannan yana gwada wani lokaci idan akwai sirri na gidanka ba za ka je kana faɗa ba. Tun da za ku zo ku sasanta da matan, idan kun sasanta kuma za ku zo ku zauna tare. Mafiya yawan maza suna kiyaye haka, amma su mata ba sa iya kiyayewa. Ko mata ko ne problem. Sai na faɗa na sake faɗa, mata ko ne bala'in. Saboda ba za su iya kiyayewa ba. Wata sai ta sake ta ta magana, ta faɗin abin da bai dace ba, kuma daga baya sai an zo a ce to ka yi haƙuri.
Don ba kasafai nan take ake ce ka sake ta ba, saboda consequences ɗin sakin akwai matsala. Saboda haka Umar ɗan Khattab ya ce sai na daga kaina, ya ce sai na ga inda annabi yake, ga shi ga yadda yake, ga yadda ya fito. Na ce ka tabarman da manzon Allah yake kwance a kai, idan ya tashi sai an ga shatin tabarman a jikinsa. Ya ce ya Rasulallah, ya ce muna cikin talauci, ka roƙan mana Allah ya ba mu walwala, ga Rumawa da sarakunan Kaisar, wato da ainihin Kisra, yadda suke cikin walwala. Sai manzo Allah ya ce a, ya ce su an ba su lahiransu a duniya, mu kuma za mu jira namu a lahira. Kana son Allah ya canza mana ne? Ya ce kana son Allah ya canza mana ne? To akwai abin da ya faɗa, ya ce su da a birnin Makka suna tsanani wa mata, mata suna musu tsananin biyayya, amma da suka zo Madina sai suka samu matan Madina ke su suke juya mazajensu. To sai aka samu kila na al'adu guda biyu. Ƙarshe a hankali a hankali su ma matan Makka suka fara koya. Shi ne yake cewa ya manzon Allah, wato da a Makka muna zaune lafiya, duk umarnin da muka ba da mata bi suke yi, amma yanzu mun zo Madina mata suna son su fi ƙarfinmu, ni ma haka nake ta fama da matata kaza kaza. Aka ce a nan ne annabi ya yi dariya, amma kawai murmushi ya yi, ya yi murmushi bai ce komai ba, saboda a yadda za ka yi ta fitar da labarai kana ta faɗa ba, tunda duk abin da annabi ya faɗa shari'a ne. To shi ne sai na Umar ya ce a to shi kenan, tun da ne na tabbatar da haka, ya ce ni fa zan fita in yi kuwa. Ya ce to ka koma gida mana. Ya ce na ce wata guda zan yi bai shiga gidan ba, wata guda zan yi bai shiga gidan ba, kuma sai na yi wannan wata guda. Amma batun rantsuwan da annabi ya yi na haramta abu kaza shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya warware, ya yi kafara. In ya yi kafara magana ta faru. Kuma sai da manzo Allah ya kwanaki 29 a wajen, matan ba su gan shi ba, bai gansu ba. Sai da wata ya bayyana shine annabi ya dawo gida. Ya dawo gida, tun da ɗakin Nana Aisha ya fi kusa da masallacinsa, ya fara shiga ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha. Ita kuma ta ce ah, ai ka yi rantsuwa wata guda za ka yi, kuma kwana 29 ne, saboda haka saura kwana ɗaya. Eh, ita ta yi haka ne don ta tausaya masa, amma malamai suna fassarawa suna ce wani lokaci ba haka mace take, wato in ba ka kai tunanin ka nesa ba, to sai ka je ka yi kwaba. Sai manzo Allah ya ce ayya, asharu hakaza wa hakaza wa hakaza. Ya ce ai wata 10 ne da 10 da 9, kwanaki 29 ne. Kun ga sai ya karantar da ita, ya karantar da al'umma. Saboda haka namiji namiji ne, balle ma a ce annabin Allah, manzon Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ba mu dama. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.